Kowa da kowa, ya ayyuka? Kuma da fatan an yi sallah lafiya. Yawwa. Na ga kayi posting a YouTube ɗinka, channel ɗinka na wannan, ka rubuta me Hauwa Waraka ta yi wa 'yan Saudiya. Ga bidiyon na turo maka na voice ɗin da ta yi ta zage mu. Ga shi can na voice ɗin da ta yi ta zage mu, ta ce take ce mana karuwai 'yan iska, kuma sannan wai mu dabbobi ne, mu akuyoyi ne, take gaya mana haka. Kuma kaga ya kamata ita ma a mayar mata da rajinta, saboda ni a iya ilimina da karatun da na ban taɓa jin inda a cikin Qur'ani aka ce idan zaka yi wa mutum nasiha ko kuma idan mutum ya yi abu ka haɗa ɗan adam da dabba. Ban taɓa gani ba kuma ban taɓa ji ba. Shin ita tana da haƙƙin da za ta ce idan wanda ya zauna a Saudiya aka kama shi, ya kar ya kuskure ya kama hanya tafi Najeriya, ya san garin da zai je? Tana da haƙƙin da za ta ce mu 'yan nan kar mu je Najeriya? Sannan zagi ne, wata ce ta yi bidiyo akan da aka kai su Najeriya, an keɓe su, an saka su a hotel, an ce suna da coronavirus, kuma su ba su da coronavirus, saboda Saudiya ba yadda za a yi Saudiya ta fitar da mutum daga cikin Saudiya yana da coronavirus ta kai shi garin su, ba zai taɓa yiwuwa ba, ba sa yi. Kuma kaf a cikin tarihin coronavirus a nan Saudiya, wallahi Umar ne nake faɗa maka zancen nan, har gobe, har yau, iya yau, ban san abin da gobe za ta haifar ba, wallahi har yau ban ji an ce bakar fata ya kamu da ciwon corona ba a Saudiyan nan ba. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tidda harinku hukumar Najeriya, 'yan Najeriya, Allah wadaranku. Kar da halinku abin da kuka yi mana. Watan mu 3 a Saudiya su ne mana gwaje-gwaje, ba wanda aka ce yana da corona sai da muka zo Najeriya. Gashi nan sun waru wasu daga cikin mu suna cewa suna da corona. Ga nan wannan fararen da kuke gani motocin gawa ne, sun zuzzuba su a ciki, sun ce sai sun yi kwana 2 a ciki, an ba su mutu ba za a fito da su, sai sun yi sati. Gashi nan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan baƙaƙen da kuke gani motar ma'aikatan ce, fararen kuma motar gawa ce. Gashi nan, ku taya mu da addu'a, Allah ya fitar mu daga cikin wannan masifa da muke ciki. Wai neman kuɗi za su yi da mu, shine suke haka. Allah ya raba mu da su. Ku taya mu da addu'a, al'ummar musulmi baki ɗaya.
Wanda Saudiya ta koro ya san inda zai je.
Wallahi, wallahi sai an tantance. Yar iska munafuka.
Matsiyata.
Yar ƙauye. Ai daga jin bakin ki na san yar gihiri ce ke, saboda daga jin fannin ya.
Yar gidan masu hi da
Hi da ya. Yar ɓangaren hehu. Yar iska ƙazama. Kin zo kin gama barbaɗancin ki a Saudiya, zaki koma Najeriya ki je ki saka musu ciwon coronavirus. Saudiya kamfanin ciwon coronavirus, Najeriya ku Allah ya ƙetare ta.
Za ku leƙa da kuke yi wa hajjoji dariya a Saudiya, za ku ga cikin Najeriya duk abun da yake cikin ƙasar Saudiya akwai shi a cikin Najeriya.
Kamar da ƙasa.
Matsiyata kawai, korarru.
Yanzu wai ina ma kika kama ne ke, saboda na san
Ba ta da tsuntsu, ba ta da tarko. Irin su ne iyayen suke zuwa suna wanke-wanke a gidan Larabawa, in sun samu miji sun yi aure su a haife su ba su nuna musu Najeriya ba, in sun koma to idan Najeriyan ta gama cikin ɗinku a tafi maza a je a kama haya. Na san ba ku da dangi ko na baba da na kaka ba ku san su ba.
Ba a san kowa ba. Wallahi da kina da dangi da ba za ki kukan abin da aka yi miki ba, sai ki wa ƙasar ki addu'a ki ce Allah ya taimaki Najeriya. To amma abin da yasa kika zagi Najeriya, mu ba mu ga laifin ki ba, saboda ke ba cikakkiyar 'yan Najeriya ba ce.
Kwarai kuwa.
Ke 'yar haure ce kuma kin shiga
Korarriyar Saudiya, korarrun Saudiya.
'Yan iska, 'ya'yan awaki.
Matsiyata.
Gudu Ana bin ku da harbi.
Ana ta kwashe ku, ana kyamar ku, amma kun gagara ganewa. Kun mai da Saudiya gurin ibada ne. Hajjoji, ku je ku yi bauta, ku nemi kuɗi ɗan kaɗan ku koma, amma ina, in kuka zo ku kuka makale ba za ku koma gida ba, wala ku kula 'yan Najeriya. In baƙi suka zo ga Najeriya ana musu dariya kyal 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 kyal.
Kun gano munafuncin ƙasar.
Yawwa, ku da kuka shekara
Ba hajji ba umara.
Da wanda aka haife shi a Saudiya da hajjar da ta zo shekaran jiya, in ta zo ta yi igama, daidai kuke. Matsiyata marasa hankali, bakwa ganewa, daidai kuke.
Munafukai.
Mai igama in yayi laifi aka kore shi, haka kuma in kuka yi laifi ake koran ku aifaffun kasan, amma ba ku da zuciya, kare ya cinye.
Bata san yancin ku ba, tsabar bata san yancin ku ba. A ƙasar ta aka haifi uwar ku, aka haife ku, aka cikin ku, aka haife ku, amma ta tattara ta kore ku ƙananan yan iska, kuma ku koma Najeriya da ba a yi barbaɗan cikin ku a nan ba, kuma ta karɓe ku Najeriya.
Kwarai.
Yar iska munafuka.
Uwa kenan, Allah ya kare mana ke Najeriya.
Tumbin giwa.
Najeriya, Allah ya kare mana ke, ƙasa ƙasar addini, ƙasa mai albarka, ƙasa ne mai rahama. Allah ka kare mana Najeriya, ƙasar ilimi.
Ilaihi rajiun akanki, musibar akanki.
Tur kuma da ke da ire-iren masu
halinki. Halinki da wannan ta kusa da ke da take cewa wani eh Najeriya ba ta daidai ba, to tar da halinku.
Kuma Najeriyan an ce miki mahaukata ne, za ta ebi mutane ta sa ku a motar ɗaukan gawa da kike cewa wai wannan motar ɗaukan gawa ne, in bakku da lafiya kuke cewa za a nemi kuɗi da ku, ta rasa da wa za ta nemi kuɗi sai da korarru. Da korarru ne za a nemi kuɗi. Najeriya da arzikinta, in gaya miki, me za ta yi da ku kuɗin banza, kuɗin wofi? Ana tsakiyar bala'in duniya an kore ku, amma ku ba ku ga laifin Saudiya ba, sai Najeriya.
Allah ya ce in ana annoba.
To gaba gaba mu ma dan bura uban ku igama za mu fara.
Dole ne mu.
Duk wanda ya zo ba igama, dan durin uwarsa sai ya koma.
Wallahi sai ya koma inda ya fito, ya zama dole. Dole mu ma mu kafa wa kanmu doka.
Mu ma.